والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه واتبع سنة إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A wancan sati mun yi maudu'i na alhajj, har muka kai ga inda muka ɗauki alƙa'idatul ula, ƙa'idodin da ake bi wajen hajj. Mun riga mun san meye hajj. Ƙa'ida ta farko ita ce muke ce mata ƙa'idatul wasita, ƙa'idatu alwasita. Ita wannan ƙa'ida tana ce maka duk wanda yake kaiwa ga matacce ta hanyar wani wata wasita, wannan wasitan ta sha makance shi. Duk wanda zai kai zuwa ga matacce, wanda abin nan kafin ya kai ga matacce sai ya bi ta kan wani, bai da hanya da ya ci gado zuwa na gadon matacce sai in ya bi ta kan wani, to wannan wanda ake bi ta kansa yana sha makance shi. Muka ce amma akwai istisna'i ko akwai togiya. Wane ne ake togiya? Mutum nawa ne ake togiya? Ko ba mu yi ta ba kai? Wannan ƙa'idatul wasita. Ina ga an yi, mun yi ta ko? Yawa. Duk wanda ke, kullu man yantami ila al-mayyiti biwasitatin hajabatuhu tilka alwasita. Ma ada, muka ce sai wa mutum biyu ne wanda su wannan ƙa'idai ba ta yi. Duk da akwai wasita amma sai sun ci gado. Ina ga an ɗan manta ko? Ba a yi ta nan ba. Alwasita ba wasitiya. Wasita. Yawa. Kenan duk biwasitatin hajabatuhu hadhihi alwasita aw tilka alwasita. Duk wanda yake cin gado, duk wanda ke cin gado ta hanyar wani, kamar yanzu ga matacce nan wanda ya rasu, ga wani mutum nan, ga wani mutum nan. To wanga mutum baya da hanya zuwa wanga mataccen, sai dole ya bi ta wurin wannan. Yawa, dole sai ya bi ta wurin wannan. Wannan shine wasita, ga wasita nan. Wannan shine wasita. An gane ko? Wannan shine wasita. Kenan duk wanda zai ci gado ta wani mutum amma ta hanyar wasita, to wannan wasitan kenan, tsanin nan wanda ke haɗa shi da mataccen nan, matsawar yana nan, to ba zai bari ba wannan ya ci gado. Wannan ƙa'idar sai an riƙe ta da kyau. Duk inda ka ga kamar za a ce maka ibn da ibn, ibn da ibn, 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 kaga an jero maka su uku. To ibn, ibn shine tsakiya, shine wasita. To ba zai bari na nan ya ci gado ba, ko ya bari na nan ya tsallako. Dole in dai yana nan shi wasitan in yana nan, to bai bari a ci gado. Kamar misalin muka ce ibn, wa alaikum salam, da ab da jad. Wannan shi ga baban shi nan, wanga ga baban shi nan. To idan wanga ya rasu, idan wanga ya rasu, ai wannan shi an wasita ta wannan, shine tsani. In ba dan wanga ba, ai babu alaƙa tsakanin wannan da wannan. To matsawar wannan wasitan tana nan, to wannan ba zai ci gado ba. Kazalika in muka juya, in wanga ne ya rasu, wannan yana nan, wanga yana nan, to wanga bai bari wanga ya ƙetaro ya ci gadon wannan. Wannan shine wasita. An gane ko? Shine ƙa'idatul wasita. Duk inda akwai wani tsani, to wannan tsanin ba zai bari a tsallaka shi ba a ci gado, shine zai ci gado. Shine kullu man yantami ila al-mayyiti biwasitatin hajabatuhu tilka alwasita. Wannan wasita shine tsani. An gane ko? Yawa. Kaman ni na haihi wannan yaron, shi kuma ya haihi wancan yaron. Yawa, kenan idan ni na rasu, ai wanga yaron shine zai ci gado, ba wancan ba wanda sai, an gane ko? Ko kuma in shi ya rasu, ai wanga ne zai ci gado, ba ni ba, saboda shi wanga shine wasita.
To wannan ƙa'ida ce in ka bi ta wajen ka san wa zai sha maka cewa aka turo maka masu gado da wane da wane ya mutu, wane ya mutu ya bar da wane da wane da wane, to za ka gane wane ya sha maka cewa ne, wane ya sha maka cewa ne. Shine wannan ƙa'idatul wasita ta hanyar tsani. Yawa, to shine muka ce amma banda mutum biyu, ma ada na farko ma adal um, banda uwa. Ita uwa wasita ce, amma ba ta hana walar al'um ya ci gado. Al'um ita wasita ce. Yani kamar yanzu muka ɗauki uwa, uwa ga tana. Yawa, tana da yaro nan, ibn, ga ɗanta nan. Ta haihe shi wanga gidan, kuma ta je wani gidan ta haihi bint misali a wanga gidan. To wagga bint ukht li um ɗin wanga ne, shi kuma wanga akh li um ɗin wannan ne. To sai aka yi katari wanga ya rasu. Idan wanga ya rasu, ai ga uwa ta nan. To ai wagga ita ce wasita. Ai bai kamata ba ta bar wagga binta ta zo ta ci gado, tunda ita tana nan, ita ce wasita. Kenan wanga shine waladul um, ko akh li um, ko kuma in mace ce, ita ma ana ce mata waladul um, ana ce mata ukht li um. Kenan tana cin gado tare da cewa uwa ita ce wasita. Fa waladul um yarith ma'a wujud al-um wa hiya al-wasita. Walad al-um yarith akhahu ma'a kawni al-um wasitatan wa hiya la tahjibu, ba ta sha makance shi. Kenan wanga wannan ya yarinya wagga ba ta sha makance ta, dole sai ta ci gado. Kai ba ma ta ci gado ba, in suka zama kamar su biyu, sai sun rage mata, sai ta tashi daga sulusi ta koma sulusi. An gane? To kenan banda um, ma ada al-um fa hiya wasitatun baina auladiha, auladul um, waladul um. Wa amma duk da haka nan suna cin gado, walal um yarith. To sai kuma na biyu shine aljadda ummul ab, ita ma wasitanta al'ab, a ce ga uba nan kuma ga kakanya um al'ab, um ab. To ai ab shi nan ga almayit nan, mayit wanda ya rasu ga yana shine ya rasu. To ai kamata ai ab bai kamata ya bar wannan ta ci gado. An gane ko? Kenan ya kamata a ce wanga ya sha makance, ya sha makance wannan, tunda shi wannan shine wasita, wannan shine alwasita. Amma duk da haka ummul ab tarith ma wujudul ab wa huwa alwasita. Kenan wannan ƙa'ida ce a ƙa'idatul wasita, wannan fi hajb hirman, wannan ta shahi hajb hirman, fi hajbi hirman, hirman a wajen hajb hirman. Yawa, ina fata an gane. Yawa, to shikenan. Yanzu yau ƙa'ida ta biyu za mu. Ƙa'ida ta biyu ita ce ƙa'idatu hirmanin. القاعدة الثانية هي قاعدة الجهة. Kaman jiha, kaga muna da bunuwa, jihatul bunuwa, muna da jihat al'ubuwa, muna da jihat al'ukhuwa, muna da jihat al'umuma. Waɗannan su ne jihad, al-jihad fil irth, jihad alwaratha. Wal jihad kamar jiha Wani ɓangare ne? Wal jihat hiya albunuwa, albunuwa, bunuwa, albunuwatu ɗaya kenan. Sai ta biyu al'ubuwa, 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 ba'un ne, al'ubuwa, al'ubuwa. Yawa. Daga nan sai al'ukhuwa, al'ukhuwa. Daga nan al'umuma, al'umuma, al'umuma. Albunuwa والأبوة والأخوة والعمومة. Ai muna ji in muka ce albunuwa, ai muna ji ibn ciki ko? Ibn. Kenan ita ce jihatul abna. Al-abna wa abna wal abna wa abna abna al-abna, to shine ɓangaren bunuwa, ɓangaren zuri'a. Duka zuri'a ne. Daga ibn, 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 bint, duk suna cikin bunuwa. Kenan albunuwa, ya kenan al'ubuwa. Mun ji al'ubuwa, muna ji ana maganan uba kenan ko? Uwaye, al'ubuwa. Kenan akwai ab, akwai jad, akwai ab ab, akwai ab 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 ab, in ala. To, wannan su ne ɓangaren ubuwa, ɓangaren uba, al'ubuwa, jiha ta biyu. Ta uku, al'ukhuwa, al'akh shaqiq, al'akh li ab, ibn al'akh shaqiq, ibn al'akh li ab, ibn ibn akh shaqiq, ibn ibn akh li ab. Duk abin da ya shafi ɓangaren ‘yan uwantaka shine jiha ta ukhuwa. Yakin nan sai al'umuma, muna ji ana am, umuma, am, am shaqiqi. Am shine ɗan uwan baba. Am li ab, ibn am shaqiq, ibn am li ab, ibn ibn al'am shaqiq, ibn ibn al'am li ab. Duk abin da ya shahi umuma, am, am, ma'ana ɗan uwan baba, ɗan uwan baba, su ne al'umuma. Kenan nan muna da bunuwa, abin da ya shahi ‘ya'ya. Yawa, nan muna da ubuwa, abin da ya shahi iyaye. Nan muna da ukhuwa, abin da ya shahi ‘yan uwa. Nan muna da umuma, abin da ya shahi a'mam, ƙannan uba, magadiyan uba, ƙannan uba, ɗiyan ƙannan uba, ɗiyan magadiyan uba. Duk wannan suna cikin al'umuma. To, kenan jiha wadda take mahi ƙarhi ita ce wannan albunuwa. Ita ta fi kowace ƙarhi, albunuwa. Daga ita sai al'ubuwa, daga ita sai al'ukhuwa, daga ita sai al'umuma. Al'umuma ita ce ta ƙarshe. Yawa, kenan albunuwa, kenan wal jihad hiya bitartib, gashi nan da tartib. Albunuwa wal ubuwa wal ukhuwa, wal ukhuwa, wal ukhuwa wa al'umuma. To wagga jiha, wagga ƙa'ida ta aljiha, ko kuma ce ƙa'idatul jihad, aljihad, muna iya mu sa su jam'i, ƙa'idatul jihad, aljihad. Duk ɗaya ne, ko aljiha kace babu matsala. Ƙa'idatul jiha, ƙa'idatul jihad, ba matsala. To ita wannan ƙa'ida ta aljihad, me take cewa? Kamar yanzu muna da bunuwa, muna da ukhuwa, muna da ubuwa, muna da umuma, wanda za mu gabatar da shi? Bunuwa. Ita za mu gabatar da ita. Kenan wannan ƙa'ida tana ce mana alif إذا اختلفت الجهات Fa nuqaddimu الوارث الأقرب، الوارث الأقرب إلى الميت جهة. Idan jihat suka sassaɓa, إذا اختلفت الجهات، idan jiha jiha suka saba, suka zo ciki amma daban-daban, to sai mu gabatar da aljiha ko kuma alwaris al'aqrab ila almayyit jihatan, wanda jiha shi ta zama kusa ga mamaci. Na ce muku wannan shine albunuwa ta ake kaddamar da ita. Wannan kenan ala tartib: bunuwa, ubuwa, ukhuwa, umuma. Idan ko da waɗanga guda hudun suka haɗu, ai duk sun sassaɓa ko? Kamar yanzu misali, in muna da mutum ne ya mutu ya bar ibn, kuma ya mutu ya bar misali ab, ya mutu ya bar akh shaqiq, akh shaqiq. To ko da haka muka tsaya, to shi wanga jiha ina yake? ‘Ya'yan bunuwa ne. Wanga fa ‘yan ubuwa ne. Wanga fa ‘yan ukhuwa ne. To sai mu ce to wanga shine za mu gabatar da shi, shi zai sha makance, shi zai sha makance waɗannan. Nuqaddim albunuwa. To kenan wanga sai ya zama shine asib. Wanga dan kai ya rasa sai mu bashi sulusi, an dai hajjabe shi hajb nuqsan. Shi kuma wanga an hajjabe shi gaba ɗaya hajb hirman. An gane kenan. Misali kenan nuqaddim, fa nuqaddimu al-ibn ay jihat al-bunuwa, بين قوسين جهة البنوة. An gane ku? Yawa kenan da kaga an yamuce maka, akwai bunuwa, akwai ukuwa, akwai waye, akwai waye. Da za a ce akh shaqiq ne da am shaqiq, wa za a gabatar da shi? Akh shaqiq da am shaqiq. Akh shaqiq za a gabatar saboda ukhuwa tana gaban umuma, ta taushe umuma. Alaikum salam. An gane, sai mu gabatar da akh shaqiq. Amma anan sai mu gabatar da ibn. To wannan shine. To amma ai tana yiwa a zo a gani jihad kin duk ɗaya ne duka, a ce ‘yan gida duka bunuwa ne misali, ko kuma dukansu ‘yan ukhuwa ne, ko dukansu ‘yan umuma ne misali. To ya za a yi? To shine ba إذا اتحدت الجهات. To idan duka jiha suka zama ainihin guda ne, to ya za mu, wa za mu gabatar da shi? Fa nuqaddimu الأقرب إلى الميت mi jihatan, ai mun ce jiha da ɗaya ne, darajatan, Daraja, darajatan. Nan jihatan, nan nuqaddim al-aqrab al-mayyit jihatan, wanda jiha shi ta zama kusa. Amma to tana yiwa an taɗarmo duk 'yan bunuwa ne ko 'yan ukuwa ne kawai, babu wa'ansu ciki. To ya za a yi? To sai mu gani nuqaddim al-aqrab al-mayyit darajatan. Ai daraja daraja ne. Kamar misali, idan mutum ya mutu ya bar ibn da kuma wa ibn ibn da kuma wa ibn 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 da kuma wa, sai mu ci mu ƙara da zauja. Misali zauja, mutum ne ya mutu ya bar matar shi, ya bar tattaɓa kunnen shi, ya bar jikan shi, ya bar ɗan shi. To nan dai tunda mun ga da ibn da ibn ibn da ibn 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 duka 'yan jiha guda ne. Dama shi wanga nashi magana da ba cikin asaba, shi wannan mai fardi ne, shi wannan fardi shi za wagga fardikinta za a bata. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce: alhiqul fara'ida bi aliha fama baqiya fa huwa li awla rajulin zakar. Ita wannan fardi gare ta. Yawa tuntuni sai mu bata, me za mu bata ma anan? Me za mu bata? Sumuni ko rubu'i? Sumuni. Yawa, sumuni, sumuni za mu bata. To yanzu matsala nan, dukansu ‘yan ina ne? Dukansu ‘yan bunuwa ne. Kenan kaga ittahadatil jihad, jihar nan duka, nan jihar bunuwa, nan jihar bunuwa, nan jihar bunuwa. Kenan an samu tauhidi, an samu kaɗaita na jihohin guda uku, duka jiha guda ce. To sai mu gani, to waye ya daraja? Yawa, ibn. Dan wannan shine ad-darajatul ula, wanga ad-darajatul thaniya, wanga ad-darajatul thalitha. Kenan dole mu gabatar da ibn. Wannan yaso wannan mace mi mahjub, wannan shi ma mi mahjub, wanga fa asib, shine asib. Wannan duka mahjubai ne. An gane ku? Kenan da zarar mun raba nawa, da zarar mun kasa takwas, sai muka ba zauja ɗayanta, saura nawa? Sai mu zo mu sa shi. Shikenan. Kaga yanzu idan dai jihohi jihohi suka zama ɗaya, to sai mu gani wane ne darajar shi. Kenan kaga jihad, ƙarƙashin jihad akwai darajat, ƙarƙashin darajat akwai kuma wani abu na uku da za mu ambata yanzu in an gane waɗannan biyu. Kenan kawai da mun ga jihohi sun ware, ga ukhuwa, ga umuma, ga bunuwa, ga ubuwa, kawai sai mu ga ta wace ce ta hi ƙarfi. Ai mun san da bunuwa ta hi ƙarfi, to ita ce za mu. In babu bunuwa sai mu nemi ubuwa ta hi ƙarfi. In babu wannan sai mu nemi wannan, su suka hi ƙarfi. To in babu su sai waɗannan, ta shikenan. In dai babu waɗannan, ai ya zama jiha guda ne cikin asaba. Kenan wannan ƙa'ida ta biyu tana aiki akan mi? Al'asabat. Tana magana akan al'asabat, aljihatu thaniya, alqa'idatu, qa'idatul jihad, alqa'idatu thaniya, qa'idatul jihad, yani tana ratayewa da mi? Da asaba. Tana aiki cikin asabat, al'asaba. To sai ƙa'ida, sai ƙarƙashin wannan ƙa'ida ta ƙa'idatul jihad, mun gane ta ɗaya: idza ikhtalafati al-jihatu fa nuqaddimu al-warithu. Akwai ɗan ɗashi guda, alwarithu al-aqraba, nuqaddim alwaritha al-aqraba ila al-mayyit jihatan. To misali yana, to idza ittahadat al-jihat, idan jiha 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 suka zama ɗaya, fa nuqaddimu al-aqraba ila al-mayyit darajatan, ma'ana fa nuqaddimu al-warith al-aqraba, mai gado wanda yake shine mafi kusa zuwa matacce, amma ɓangaren daraja. Sai muka ba da misali, muce to duka waɗannan 'yan daraja, 'yan jiha guda ne.
Ittahadat aljihat, jihatin nan guda uku duka ɗaya ne. Ibn bunuwa ce, ibn ibn bunuwa ce, ibn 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 bunuwa ce. To tunda sun zama jiha ta zama ɗaya, to sai dai mu duba daraja. Ko da jiha ta zama ɗaya, amma ai daraja daban-daban ne. An gane ko? Daraja daban-daban ce. Kenan darajatul ula tana ina? Ga tana. To ita ce za ta hajjabe waɗannan. Za mu gabatar da shi, shi sauran sai mu hajjabe su. An gane ko? Yawa. To sai magana na ƙarshe. Abaja. Yawa. Abaja. To idan daraja ta zama ɗaya, idza ittahadat الجهات والدرجات، والدرجات، والدرجات. To ya za mu? Ittahadat aljihat والدرجات. Yanzu jiha ta zama ɗaya, sai muka zo kuma wajen daraja, aka ce duk darajar su ɗaya. In daraja ula ce, in daraja saniya, in salisa ce, to duka dai darajar su guda. To ya za mu yi? Fa nuqaddimu الأقوى، fa nuqaddimu al-aqwa. Kenan yanzu quwwa za mu duba. Fa nuqaddimu al-aqwa min al-waratha, min al-waratha. Kenan za mu dubi al-quwwa. Fa nanzur ila al-quwwa, ay nanzur إلى القوة، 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 القوة. Na'am, muka ce idan jiha ta zama ɗaya, kuma muka zo wajen daraja ta zama ɗaya, to ya za mu? To sai mu gani ƙarfi, wane ya fi ƙarfi. Kenan kun gane, ita ƙa'idatul jihad tana ce mana in dai jiha ta sassaɓa kowa da tashi, to sai mu gani wace ta fi kusa ga mamaci. Tabbas bunuwa ta ita ce ta gaba gaba, sai ubuwa, sai ukuwa, sai umuma. Da zaran sun zama daban-daban sun ware, in sun ware to ba matsala, kawai ka dubi wadda ta fi ƙarfi. Idan babu wagga sai waɗannan, ai ka san wagga ce mafi ƙarfi. Idan da wagga da wagga suka haɗu, ai ka san wagga ta fi ƙarfi. Idan wannan da wannan suka haɗu, ka san wagga ta fi ƙarfi. To in sun ware kenan, ikhtalafat, sun ware. To idan ba su ware ba, suka dunƙule, suka zama duk ƴan jiha guda ce, suka ce maka dukkansu ƴan ukhuwa ne, duka ukhuwa ne. Kamar misali yanzu tsakanin akh shaqiq da akh li ab. Akh mata, mutum ne ya mutu ya bar mata, misali ne, mata an akh shaqiq, akh li ab, um. Yanzu ita um mai fardu ce. Me ya fardikinta? Eh? Sulus. Sulus ko sudus? Eh? Sudus ko sulus? Sudus. Me yasa? Ikhwa. Yawa, yawa, sudus. Sudus. Kenan yanzu matsala tsakanin waɗannan. To mu duba jiha, idan jiha ta saɓa sai mu ɗauki akrab. Akh shaqiq, akh li ab.
Duka jihar su guda ce, ita ce mi? Ukhuwa. To ba ta gyara. Yanzu ittahadat al-jihad. To ai da ma mun ce in dai idan ittahadat al-jihad nuqaddim ad-daraja al-aqrab lil-mayt darajatan. To sai mu ga daraja. To daraja ma ɗaya ce. Ai daraja ma ɗaya ce. Kowanne ɗan uwa ne. Kamar yanzu in ka ɗauke su haka. Ai ga ubansu nan misali. Ga uban nan. Ai shi ya zo ya haihi wanga. Wanga in ka ce mishi Musa, kuma ya zo ya haihi wanga. Wanga sunan shi Lawali misali. Yawa. To, ai kaga tsakanin Musa da babansu Idi misali. Idi, Idi. Tsakaninsu ai daraja guda ce. Ai direct ne daga wannan, ai direct ne daraja ula. Shi ma ka ɗauka daga Idi zuwa Lawali daraja guda ce. To, kenan daraja ɗin ma sun game. To sai aka ce a yi mi? To a dubi ƙarfi. Sai mu ƙaddamar da al'aqwa. Nuqaddimu al'aqwa, mu ga wanda ya fi ƙarfi. Yanzu abin da za mu lura da shi kuwa, ƙarfi za mu lura da shi. To sai muka duba wanga Musa ɗin nan, ai ɗan uwan shi ne shaƙiƙi na uwa ɗaya uba ɗaya. Lawali muka ce ɗan uwan shi ne li'abbi, ma'ana li'abbi, ma'ana uba kaɗai suka haɗa. To wanga yana da hanya biyu. Eh, ka gane, yana da hanya biyu. Wanga yana da hanya biyu. To ka san kuma wannan fa, in ka ji an ce wanga ya ci gado ko wanga, dama sai in wannan ya rasu, dama wanga babu shi. An gane ko? Wanga babu shi. To sai ya kasance nan ga Musa, ga Yahya, yawa, ga Musa, ga Yahya. To, da Musa da Yahya duka wanga shaƙiƙin wanga ne, amma wanga duk li'abdinsu ne. Wanga shaƙiƙi ne, wanga shi ma shaƙiƙi ne. Dan wanda ya mutu nan, ko dai mace ce ko namiji ne. In mace ce, to ‘yar uwar wagga ce, shi ita ukhtu shaƙiƙa ce ga wanga. In mace ce, ita ukhtu li'abi ne, ita ukhtu li'abi ne ga wanga. An gane ko? Yawa. Kenan sai mu duba. Shi yanzu Yahya shi ne ya rasu. Yahya ya rasu, bayan uban ya rasu, bayan rasuwar Idi. Kenan yanzu ana so a raba gado. Sai dai Yahaya da ya rasu, kun san an ce uwarshi na da rai. Ga uwarshi nan. Uwarshi tana da rai. Uwa ai tuntuni mun ba ta sulusi. Muka ce fa in kana lahu ikhwatun fa li ummihi as-sudus. Dan haka kai tsaye muka ba ta. Yanzu rigima tana nan. To yana da ƴan uwa, akwai wanda yake, akwai wanga wanda ya mutu ya bar uwa tai. Muna iya mu ƙara har da mata tai. Mu ƙara mai zauja. Ya bar matar shi. Yawa. Ita matar kuma ai muka ce me za a ba mata? Me za a ba mata? Rubu'i. Walahunna rubu'u mimma taraktum in lam yakun lakum walad. Ai nan baya da walad, ƴan uwa ne gare shi. Yawa. Kenan yanzu rigima mun sallami zauja, mun sallami um, rigima tana nan. Yawa, jiha guda ce, kuma daraja guda ce. To kuwa ba ɗaya ba ce. Wanga ya yi zama akwa. Domin wanga yana da hanya biyu gare. Yana da min jihatul ab, yana da alaƙa, yana da wanga Musa yana da alaƙa da Yahaya ta hanya biyu. In ya ga dama ya bi ta hanyar uwarsu, in ya ga dama ya biyo ta hanyar Idi babansu. Shi kuma wanga Lawali baya da hanya, illa hanya guda ta hanyar Idi. An gane ku. Kai ka ce wani dambe ne ake yi, mutane ne wanda duka ƙarhinsu ɗaya, sun ƙoshi, kowa ƙarhinsu ɗaya, wajen nauyi ma nauyinsu ɗaya, kominsu ɗaya. Sai dai aka ce to yanzu kai guda da hannu guda za ka buga. Kai kuma ka buga da hannu biyu. Kuma duk ƙarhinsu ɗaya. To tabbas mai bugawa da hannu guda Ta hanyar mi? Ta hanyar uba. Shi in zai buga zai haka, uba, uba, uba. Shi kuma lokacin da wanda ya ce uwa uba, uwa uba, nan da ya buge shi. An gane ko? Yawwa, to shi ne. In dai aka samu jiha ta zama ɗaya, aka samu daraja ta zama ɗaya, to sai mu gabatar da al-aqwa ila al-mayyit. Sai mu gani, nanzur ila al-quwwa, sai mu ga wane ne mafi ƙarfi. An gane ko? Sai mu ƙaddamar. To yanzu a nan waye za mu ƙaddamar da shi? Akh shaqiq shi ne za mu gabatar da shi. Kenan wanga shi ne asib, ga asib ɗin. Asib. Wanga fa? Wanga mahjub. Mahjub. Ka gani? Shi wanga kawai abin da yake gare shi, ya yi kuka, ya rasa ɗan uwa. Ɗan uwan shi Yahaya ya mutu. Amma ya bar miliyan 10 na sefa. Aka ce to in haka miliyan 10 nan na sefa, miliyan so 12 za a aza shi. Ita dai matai a ba ta kishi uku. Ita uwai a ba ta kishi biyu. Saura nawa? So, ga uku, ga biyu, biyar, saura kishi bakwai. Idan miliyan 10 ne, an kwashe nan, an kwashe miliyan nawa? So za a kasa so sha. Idan miliyan 12 ne, an kwashe miliyan 5, saura miliyan nawa? Miliyan 7. To na wanga ne. Wanga fa? Ko taro ba ya da ita. Yawwa. Amma tunda akwai ƴan uwantaka, wala Allah wanga shi za ka iya tarar da shi bai da komi, matalauci ne sosai. To, wannan ɗan uwan nashi yana iya taimaka mai da wani abu. Amma dai ba gado ba ne zai ci. In kuma ya faɗa ɗan uwa mugu, ya ce ka ƙarata, dama mun yi faɗa nan. Ban baka ko dala. To kuma ya ce bai bashi ko dala, bai laifi ba. Bai da gado. Sai dai ai ana so abin nan, ihsani ga ɗan uwa in ya ga dama shi ma. Kuma ba a ce ga abin da zai bashi ba. Ya ga dama ya bashi. Na'am. Yawwa, to shi ne. Yanzu wannan ƙa'ida ta biyu kun gane ta? A duba mana lokaci. 10:56. To ai sai mu dakata a nan insha Allah.
Assalamu alaikum.